Kasi mana kulle. Kun lura? Kuma wannan tsaya da gaske ne akan cewa asali haka ne, concept ne. To amma concept ɗin ai yayi materializing, yayi translating zuwa wata majmu'a na mutane. Kuma kana iya bambantawa tsakanin concept ɗin da adherents ɗin concept ɗin ai. An lura ai. To idan Sheikh Zakzaki ya faɗi irin wa'annan maganganun, kaga dole ka karɓa, saboda shi jarabawa ne a kanka. Abinda Sheikh Zakzaki yake so kila shine in yayi magana, to kawai a ɗauke ta kawai magana Allah. Kun gane ne? Kamar yadda idan Allah ya ƙissanta ƙissa, subhanallah. Akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙissantar da ƙissa. Alƙur'ani ga baki ɗayan shi da ba akwai ƙissoshi da yawa. To akwai wani wuri wanda da lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙissantar da ƙissa, sai ya ce inna hadha lahuwal qasasul haqq wa ma min ilahin illa Allah wa inna Allah lahuwa al-aziz al-hakim. Wanda ya san luga, na san ga yana zaune ya fara kaɗawa yanzu saboda ya fi mu fahimtar ma'anar ayar. Inna, inna, inna hadha la ghayr la huwa. Kuna ji na sosai? Inna hadha la huwa al Qasas al haq. Da yake nan wa ma min ilahin. Subhanallah. Wa ma min ilahin illa Allah. Illa Allah. Wa inna Allah, wa inna Allah la huwa. Kun gane wannan? Wanda ya gane ya gane. Aya na cewa zalika natluhu alayka min al-ayati wa dhikri al-hakim. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Al-haqqu. Kun lura? Al-haqqu min rabbika fala takun min al-mumtarin. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum, nad'u abna'ana wa abna'akum, wa nisa'ana wa nisa'akum, wa anfusana wa anfusakum, thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Yace inna hadha lahuwal qasasul haqq. In ka dubi jerin ayoyin zaka ga girman abun. Muqaddimat inda Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa kafin ya zo nan wurin. Sannan ta'alau ila kalimatin sawa lima tuhajjuna fi Ibrahim wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'dihi afala ta'qilun ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal inna awla an-nasi bi Ibrahim lalladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabi walladhina amanu. Al-alama Tabataba'i Allah sa an gani lokacin da ya zo wurin inna hadha lahu wal qasasul haqq, yayi ƙoƙari sosai amma akwai abin da ya rage.
An lura? Bari in nuna muku, Allah sa an gani. Inna hadha lahuwal qasasul haqq. Ina son ɗauko muka daga soft copy ɗin ne. Shi soft copy ɗin ina tsammanin ina da hard copy ɗin. Ya yi bayani mai amfanin gasken gaske. Haka ne. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adama, gashi nan ya faɗe shi da sauransu da sauransu, amma bai zo wurin inna hadha la masal. Ok, shikenan. Bai zo da shi ba, ko kuma ban gani ba. Waɗannan inna, inna ta taukid, da hadha ta ishara, da lam ta kasam, da huwa, an lura. Sannan kuma da can ƙarshe da ya ce al-aziz al-hakim, da kuma cewa ma min ilahin illallah. Wato kenan saboda haka ne ma ya zama tunda ba wani ila sai shi, saboda haka ya cancanci ya zama ya yi haka. Shi yasa ma ya ƙare daga ƙarshen wayannan sunayen guda biyu na izza da hikma, an lura yi. To shek kama haka yake so, in ya faɗi magana sai ka ce haka. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqqa wa ya'lamuna anna Allaha huwa al-haq al-mubin. Iri ɗaya. Yana cewa innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum adhabun adhim. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Allura sai ce yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqqa. A wannan yinin Allah subhanahu wa ta'ala zai cika masu jaza'insu na gaskiya. Wannan kenan. Sai ce wa ya'lamun, a nan rannan ne ayyata yaqanun, a rannan ne za su sakankance cewa annallaha, cewa haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala huwa shine alhaq, gaskiya, almubin, bayananne, shine cikin abdahil badihiyat. A rannan ne za ta yaye ma kowa ya gane cewa ashe Allah shine gaskiya bayananna. Kamar yadda yake cewa laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid hadid. To haka yake so. Shi yasa ya zama jarrabawa a kanmu, yake cewa yake da'awa. Ga mu 'yan shi'a shi jarrabawa ne yake so ya ce, wato shi ne in yi abu to.
To wannan abin sunan shi me? Sunan shi shi'anci. Dole kuma a ɗauke shi a matsayin haka. Ga al'ummar musulmi shi jarabawa ne da ba na me in ya ce ga ranar da za a tashi da azumi, dole dole duk ƙasar nan a ce me wannan ne lokacin. Kuna bi na? Ko da ko a ce yana da rauni.